Masu sauraron mu, ko kuma in ce masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran Kannywood wanda muke kawo muku kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. Idan kuna tare da mu a yau, mun kawo muku wani labari wanda ya girgiza yanar gizo a shafin Instagram, inda wannan shahararriyar 'yar fim ɗin Hausa Kannywood, wadda a da kenan, wadda aka fi sani da Ummi Zeezee, a lokacin da ta yi breaking record na mu'amalarta da Timaya. Kada ku manta. Ta wayi gari kuma ta yi posting a shafinta na Instagram kan cewa tana ji kamar ta kashe kanta, inda mutane suka yi ca, wasu suna ba ta shawarwari, wasu suna alawa da rai. A nan kuma ana nan ana nan ta fito ta bayyana dalilin da ya sa ta ce hakan, inda ita ma Saratu Gidado ba ta kasa a gwiwa ba wajen yin bidiyo ta yi magana akan cewa ta gode ma Allah da kuma ya sa ba ta kashe kan nata ba, wanda kuma ya cuce ta, Allah ya saka mata. Ku biyo mu cikin bidiyon da za ku gani a gaba don gani da kanku da ji akan abin da ya faru. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna godiya sosai.
Salamu alaikum. To alhamdulillah, alhamdulillah, Ummi Zeezee, alhamdulillah, tunda hakkin faɗi dalilin da isa da kika yi niyyar kashe kanki, mun gode Allah yanzu da kika fasa kashe kanki. Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode miki. Ai rasa rai a wannan zamanin ba ƙaramin abu ba ne, babban musifa ce wallahi a ji wani ya rasa ransa. Amma tun da yanzu kin bayyana dalilin cewa akan kuɗi ne wani ya damfare ki, tunda duk mun ji a social media, a duka kin yi bayani. To dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki haƙuri, kin ji? Kar ki ƙara amince musu. Shi kuma wannan da ya damfare ki naira miliyan 450, haba, bai kyauta ba wallahi. Kina ya mace, shi bai da imani ashe wannan.